Kaso ɗaya kuma nasa ne shi shi kaɗai. Kaga su bakwai za su raba kaso biyu cikin uku. Kaga dole ya fi su samu. Shi kuma shi kaɗai zai raba kaso ɗaya. Yanzu su sulusani ɗin nan, in za ka raba shi tsakanin mutane, tsakanin mata su bakwai, kaga za ka mayar da shi 42 kenan. To kowace ɗaya nawa za ka bata? Kaga kana da a biyu, kana da 28 cikin 42. Kowanne daga cikin matan za ka ba shi huɗu huɗu cikin 42. To 42 ɗin nan na 28, shi kuma 14 za ka ba shi shi kaɗai. Su kuma kowanne hurhudu, shi kwa 14. In aka kasa dukiyar 42, kowanne daga cikinsu matan hurhudu za a ba su, shi kuwa shakikin ya kwashi 14. Ina za ka haɗa shi da su? Ina za ka haɗa su da shi? Saboda haka gaskiya ya faɗa. Na eh, to cewa ka a taɓa dukiya wannan kuskure ne, domin in aka samu magada, in ɗaya, in wanda ya fi kowa koma baya wajen rabo ya ce a raba, sai an raba. Duk wanda ya kira kan a raba dukiya sai an raba, sai dai idan rabawar za ta ƙunshi wata cutarwa. Amma idan wani ya kira kan a raba dukiya, dole a amsa masa a raba dukiya. Kuma in aka kira ba masa, an zalunce shi, zai iya kaiwa gaban alkali, alkali ya tilasta a raba dukiya. To sai tambayoyi da yan uwa suka rubuto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min fadlikum ajzalallahu la thawabakum wa ghafara lil hajja wal muslimina jami'an, amin. Wa ba'da, ya muallim, inni mustaftin. Rajulun كانت عادته أن يصلي دائما خارج المسجد، وفي المسجد فراغ ولم يدخل، ونصح له شخص حتى قرأ له الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف فأمره أن يعيد، فأبى ذلك الرجل بغير عذر مقبول. ما صحة هذه الصلاة؟ Tambayar sa wai mutum ne al'adarsa yana sallah a wajen masallaci, kuma akwai wuri a cikin masallaci. Aka yi masa wani bawan Allah ya masa nasiha, ya ce to ya shiga masallaci ya sallah. Ya karanta masa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana sallah shi kadai a bayan sahu, sai ya umarce shi da ya maimaita sallah, ya sake sallah. To shi dai wannan mutumin ya ki ba tare da uzuri ba. To me ingancin wannan sallah? To kai dai ba kai masa nasiha ba, na ranka da sai kai hukunci akan sallarsa. Kai masa nasiha ya ƙi, shikenan. Amma sai kai masa hukunci akan sallah. Wato mutane wani lokaci shi mutum yayi nasiha so yake dole sai an karɓi nasiharsa. Akwai wataran mun zo muna tafiya tsakanin Makka da Madina, mun dawo daga hajji, alhazai sun taho da yawa. Sai aka zo wani masallaci, masallacin hanya ne. Sai ana limamin ya wuce ya yi sallah da su. Mutane suka zo suka ga yana zaune yana sallah, ba sani ba magrib yake ko isha yake yi. Su kuma suna tafiya tare, sai suka fara sallar magribarsu. Shi fa limamin fa matafiyi ne, yana sallama sai ya jiyo, "Salatukum batila, salatukum batila, ba ku da sallah." Wai ba zo sun yi sallah a bayan sa ba, saboda haka ba su da sallah. To haka ake bata sallar mutane, saboda kawai ya ga ba a bi shi ba. To duk wanda bai bi shi ba, ba shi da sallah. To wani lokaci mutum kai nasiha, in an karɓa daga gare ka shikenan. Ita wannan matsalar matsala ce wadda ke gaskiya akwai saɓani a wajen Imam Ahmad. Zahirin wannan kuma wannan shine mazhabar ahlul hadith, zahirin wannan hadisin ba shi da sallah, sai ya sake sallah. Hadisin Wabisa bin Ma'bad, kuma da shi Imam Ahmad ya riko da shi. Haka zalika a mazhabar Imam Shafi'i ma za a iya bata sallar, domin Imam Shafi'i ya sharɗanta cewar ingancin sallar wanda yake sallah a wajen masallaci ya zamanto sahu ya sadu da shi. Kama a mazhabar Malik sallarsa ta yi tare da karhanci, saboda shi ka'idar Malik kawai in dai zai iya yiwuwa kai koyi da liman, to za ka iya sallah ko da ba shigo cikin sahu ba. Sai dai min babu aula, saboda zahirin wannan hadisin, mutum ya aiki da hadisin, kada ya ware kansa ya ki sallah Ba a cikin jam'i ba, musamman in ba shi da uzuri. Inda uzuri kaga babu iskali. Kamar lokacin corona ai kaga an yi ta yawo da fatawar Imam Malik yayin da ake sallah a nan nesa ɗin nan. Fatawar Imam Malik wanda aka tambaye shi cewa mutum ne yana da kanti a Makka, kuma ga masallacin harami ana sallah, an zo sallah a zahar, saboda zafi sai ya tsaya a cikin kantin sai ya rinka koyi da liman, bai zo ya shiga cikin sahu ba saboda zafin Makka. Sai ce sallarsa ta yi, babu komai. Ya ce duk wanda ya san Makka ya san Makka akwai tsananin zafi. Haka Malik ya ce, kuma ya ce sallarsa ta yi ba tare da karhanci ba. Ya ce da a ce zai sallah a cikin kantinsa ba tare da wannan uzurin ba, saboda babu wannan tsananin zafin, ya ware ya sallah a kantinsa, to da sai in ce masa wannan sallar tasa da yake ina karhanta masa yinta. To daga nan malaman Malikiya suka samu wannan madogarar tasu. Amma wannan hadisin na Wabisa bin Ma'bad hadisi ne wanda Imam Ahmad ya inganta shi kuma a kansa yake. Saboda haka wannan wanda aka yi babu laifi in kai masa ka ce masa to akwai fa daga cikin malamai da suka ce sallar ka bata inganta ba. Idan shi kuma yana da fatawar cewa sallar ta inganta sai ka ƙyale, amma ka daina matsawa akan cewa sai ka, wato yayin da kake wa'azi kada ka zamanto mai wa'azi ba mai hukunci ba. An turo ku ne ku yi da'awa, ba a turo ku ku yi hukunci ba. Lasta alaihim bi musaitir. Sannan wannan ya ce rajulun yusalli ma al-imam fa naqada wudu'u al-imam فجذب الإمام هذا الرجل المأموم، والسؤال: هل يبدأ الرجل بالقراءة أو يستمر عندما وقفت قراءة الإمام؟ Wai mutum ne yana sallah tare da liman, sai alwalar liman ta warware, sai liman ya janyo shi, ya janyo wannan mamudin. To tambayar shi wannan mutumin da aka janyo da ya zo ya shiga, zai fara ƙira'a ne daga farko ko zai ci gaba daga inda liman ya tsaya? To ƙira'ar sallar a bayyana karatu yake? In bayyana karatu yake, ya san inda liman ya tsaya. Ko in ba bayyana karatu yake ba, zai ci gaba daga inda shi tasa sallar ya tsaya. In a surce ake, ya riga ya karanta Fatiha, in ya zo kawai sai ya karanta sura. Ko liman ya gama karanta sura ko bai gama karanta, ko bai ya gama karanta Fatiha ko bai gama ba. Inda liman zai ce to ban karanta Fatiha ba fa, haka zai gaya masa? To ta yaya zai san ina ya tsaya a karatun? Saboda haka zai asali zai hukunci da sallar sa ne. Zai hukunci da sasi sallar ne. Idan bai karanta Fatiha ba yayin da liman ya janyo shi, bai gama karatun Fatiha ba, sai ya cika karatun Fatiha sa ya karanta sura sannan ya roko. In kuwa waje ne da yake liman yake bayyana karatu, to kaga ya san inda liman ya tsaya sai ya ci gaba. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, Allah ya cikin hajjiya, amin. Malam, mace ce aka sake ta amma tana da ciki, to in bayan ta haihu sai ta yi idda kuma? Allah ya saka wa malam da alkhairi. A idan aka mace mai ciki iddata shine ta haihu. Saboda idan aka saki mace tana da ciki, daga zarar ta haihu to iddata ta fita daga cikin idda. Ko da yau aka sake ta, ana sakinta da safe, dare na yi sai naƙuda, sai ta haihu, ta gama idda. To sai dai idan bari ne cikin, in bari ne akwai tafsil, wanda ke wannan tafsilin ba a matabar Malik yake ba, a matabar Imam Ahmad yake. Akwai tafsil, amma ni da shi nake fatawa cewa idan cikin da barin ya tashi sai zamanto jini ne kawai da gudar jini da gudar tsoka, to wannan ba za ta ɗauke shi a matsayin ƙarewar iddarta ba, za ta ɗauke shi a matsayin jini ne wanda yake na rashin lafiya, sai ta jira idda. Idan ku yayin da ta yi ɓarin sifar halittar ɗan adam ta bayyana da kai da misali ƙafafu ko hannaye, sifar halittar ɗan adam ko da bai cika halittarsa ba, amma dai sifar halittar ɗan adam shine ta haifar, to wannan a matsayin haihuwa ne. Wannan jinin sai ya zamanto jinin biki, kuma sai ya zamanto cikar iddarta. Amma in ba a sifar mutum ba ne, kawai gudajin jini ne ya fita, wannan jinin ba za ta bar sallah ba, ba za ta ɗauki hukuncin jinin biki ba, kuma ba za ta lissafa shi akan cewa iddarta ta ƙare ba. Sai ta jira sai jini ya dawo ta yi idda, sannan ta fita daga cikin, ta gama, sai jini ya dawo ta yi jini, ta yi tsarki uku, sannan ta fita daga cikin idda. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana, Allah ya cikin hajjiya da sauran ƴan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, amin. Malam, ina da tambaya kamar haka: idan mutum ya sa kufi a kafarsa bayan ya yi alwala sai ya kwanta bacci, Idan ya tashi sallar asuba zai yi alwala, zai shafa akan hufin ne ko kuma zai cire ta? Zai cire ta. Ita hufi fa ba mace bace, kar kai mana zazzaganci. Hufi namiji ne, zai cire shi. Zai shafa. Ai dama shine makasudin, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Ali, walakin min gha'itin wa bawlin aw nawm, min gha'itin wa bawlin wa nawm. Amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza labisna al-khuf wa ala tahara an la nanzi'a khifafana min gha'itin aw bawlin, walakin alla nanzi'a khifafana illa alla ya hadisin ألا ننزع خفافنا إلا من جنابة ولكن من غائط ونوم وبول. Cewa kada mu cire huffin mu sai daga wankan, sai daga samuwar janaba, amma daga bayan gida da bawali da bacci za mu shafa a kai. Saboda haka wannan baccin ba zai kare shafa akan huffi ba. Abinda zai kare shafa akan huffi idan muddar ta wuce shine yawmun wa laila. To shi kuma ya ce a tambayarsa da daddare ya sanya huffin bayan ya alwala, da ya tashi da asuba sai ya tashi zai yi alwala, to sai ya shafa akan huffin tunda bai cika dare da rana ba. Amma da ya sa ne yau da safe, da ya sa ne da zai yi sallar da ya sa da daddare, jiya da daddare bai shafa huffin ba sai da ya tashi sallar asuba ya shafa, ya yi na a jikinsa, ya sake har zuwa sallar isha, duk zai iya shafawa. To amma in ya kwanta bacci kashe gari, in sallar asuba ta dawo, to ya samu yawmun wa laila. Dan ba daga lokacin da ya sa huffin zai lissafi ba, daga lokacin da ya fara shafa akan huffin. To in sallar asuba ta yi ba zai shafa huffin ba, dole ya cire ya sake alwala, ya sake wanke kafarsa. Sannan dan Allah a yi mana addu'a, na samu matar aure, Allah ya hore mana hanyoyin samu daga gare shi masu albarka akan sana'o'inmu da ayyukanmu na yau da kullum, kuma ya yassare abin yin auren cikin sauƙi. Amin. Allah ya yassare maka kuma barkanta, alhamdulillah ka samu mata. Abinda muke ta yin addu'a, kaga Allah yana karɓan addu'o'in mu. Muna cewa marasa aure Allah, maza Allah ka ba su mata, matan ma Allah ka ba su maza. Domin ji na namiji, sauran na matan ma za su zo insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'ar bayinka. Muna roƙonka Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah, muna tawassuli da wannan zama namu a wannan majalisi da muke karanta sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka karɓa addu'o'inmu. Allah, ka biya mana buƙatunmu. Ƴan uwanmu wanda suka rasu, Allah ka gafarta musu. Allah, ka saka kaburburan su. Allah, ka ɗaukaka darajojin su. Allah, ka sanya kaburburan su zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, ɗan uwanmu Malam Ismail yau aka yi masa aiki, muna roƙonka Allah ka inganta masa lafiya. Allah ka ba shi lafiya, ka gaggauta masa waraka. Allah, yanda ka kai shi can ƙasar wajen neman magani lafiya, Allah ka dawo da shi lafiya. Akwai ɗan uwan Alhaji Muhammad da yake ma'abucin wannan majalisi, mahaifiyarsa ba ta da lafiya. Allah ka ba ta lafiya. Allah, sauran ƴan uwanmu marasa lafiya wanda suka yi mana wasiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, akwai sauran masu larura wanda su ma suke halartar wannan majalisi, muna roƙonka Allah ka yaye musu larurar su. Masu larurar neman haihuwa, Allah ka ba su. Masu larurar neman mazajen aure, Allah ka ba su. Masu larurar neman matan aure, Allah ka ba su. Masu larurar neman aiki, Allah ka buɗa musu ƙofofin falalarka. Masu neman ƙarfin jari, Allah ka biya mu, Allah ka ba su. Wanda suke da basussuka a kansu, Allah ka biya musu. Wanda suke da nauye-nauye a kansu, Allah ka sai taimake su wajen saukewa. Allah, waɗanda kuma suke ribatattu kamammu a hannun azzalumai, Allah ka kwato su. Allah ka kuɓutar da su da ƙarfinka. Allah ka sanya musu ɗauki daga gare ka. Allah ka sanya musu mataimaki daga gare ka. Allah ka ba mu aminci a wannan ƙasa tamu. Allah, wannan tashe-tashen hankula da muke fuskanta a ƙasar mu, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana wannan tsanani ya rabbal alamin. Allah ka inganta mana halin rayuwarmu. Allah ka inganta mana tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta mana tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Hauhawar farashi da muke fuskanta, Allah ka yaye mana. Allah kai ne alqabidul basit, Allah ka shimfiɗa mana arzikinmu, Allah ka yalwata mana, Allah ka yalwata mana falalarka da rahmarka da arzikinka da albarkarka. Kai ne mai iko bisa komai, kuma mu bayinka ne mabukata ya zuwa gare ka. Allah ka saukar da rahma daga gare mu, Allah ka ba mu damuna mai albarka, Allah ka sanya albarka a cikin damunanmu. Wuraren da harkar noma ya tsananta, Allah ka yassare musu, Allah ka ba su aminci su samu su yi noman su. Allah muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا كببته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Allah, ‘yan uwanmu da suka yi tafiya, Allah ka dawo da su lafiya, Allah ka kasance tare da su a inda suka tafi, Allah ka yi musu buɗi na alkhairi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.